Films Production, Abuja.
Sadiq, zan fi kowa baƙin ciki a tattare da kai idan har na ji cewa kai ne ka aikata wannan laifin da ake tuhumar ka da ka. Don haka ina son in ji daga bakinka, kai ne ka aikata wannan abun ko ba kai ba ne?
Yaya, zuciyata gaba ki da a dagule take. Hankali na ya tashin da bai taɓa yi ba a tarihin rayuwata ta duniya. Na kasa saita tunanina in gane wannan abin da yake faruwa da ni a cikin mummunan mafarki yake faruwa da ni ko a zahirin ma hakan ne. Yaya, na sani idan Ubangiji ya jarabci bawansa da wata masifa, babu wani mutum a duniya da ya isa ya kuɓutar da shi, komai arzikinsa kuma komai matsayinsa a duniya. Yaya, ina so a matsayinka na yayana kuma commissioner of police na wannan jihar, idan har hukunci ya tabbatar da abin da ake zargin na aikata tabbas na aikata shi, ka goyi baya. Amma dai wallahi tallahi na rantse da Allah da girman zatinsa, ba ni da masaniya akan abin da ake tuhumata da aikatawa.
Shikenan, zan ci gaba da bibiyan abubuwan binciken wannan kes naka har sai na gano me yake faruwa a kan. Inspector! Sadiq, kada ka ɗauka ko da wasa cewa gata ne ya sa ka na kawo da kai daga headquarters na kawo ka gidan nan. Ina son ka sani na dawo da kai gidan nan domin in gudanar da bincike na yadda ya kamata don in tura ma kotu.
Yaya, babu tunanin haka a zuciyata. Kuma ina mai jaddada maka cewa zan baka dukkan goyon baya. Kada kusancin da ke tsakanina da kai ko alaƙa ya hana ka binciken da kake yi a kaina.
Na ji daɗin wannan magana naka. Sai abu na biyu, ina son ka taƙaita fitarka, zirga-zirganka daga wannan gidan, saboda wannan zirga-zirganka zai iya kawo min cikas game da binciken da nake yi a kanka. Ina fatan ka ji.
Sadiq, ina son tunatar da kai cewa kada wannan abin da ya faru ya jefa raunin imani daga cikin zuciyarka. Ka kaddara cewa wannan jarabta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Haba Jamila, me zai sa za ki mayar da kuka ya zama jigon rayuwarki? Me zai sa ba za ki ba ma zuciyarki haƙuri ba don ta daina shiga cikin wannan irin mawuyacin halin da kike ciki?
To idan ban yi kuka ba, ya kike so in yi? Na rasa iyaye, na rasa ya. Duk ta sanadiyan wanda na ɗau rayuwata, na ba shi amana. Duk shi yasa na rasa su. To ni yanzu ina zan je in sake samu farin ciki a rayuwata?
Amin alaikum salam. Yawa Fadila, gara da kika shigo, dan Allah ki taya ni tausasa zuciyar Jamila kar wannan kukan da take haifar mata da matsalan ciwon ido.
Haba Jamila, wani irin mummunan sari kika samun ma rayuwarki haka? Kin taɓa ganin inda kuka ta yi maganin cuta?
Ki banni na yi kuka na kawai.
Kukan nan shine zai magance mini duk wani cututtukan da Sadiq ya dasa min a cikin zuciyata. Ki ni kawai na ta kuka na har sai ido na ya makance, ruwan idon ya tsiyaye. Saboda na daina ganin abubuwan bakin ciki da yake cikin duniyan nan.
Ki ba wa zuciyarki haƙuri, Jamila. Na san duk gatan Sadiq, Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba. Idan kwamishina ya kuɓutar da shi a duniya, zai iya kuɓutar da shi a gaban Ubangijinsa ne?
Ko ɗaya.
Me kike nufi, Fadila?
Yau na samu wani mummunan labari. Sadiq ya fito daga hannun jami'an tsaro. Kwamishina ya karɓi belinsa.
To ba ga irin ta ba. Ba ga irin ta ba. Na faɗa muku, kun gani, ga irin ta na ai.
Ba zai yiwu ba. Ƙarya ne a ce Sadiq ya aikata haka.
Usman kenan. Garin yaya ka yadda da imani da inganci na Sadiq? Dan adam ne fa.
Duk da haka, Sadiq yana da wadatar zucin da zai kiyaye haka.
Idan ka yi la'akari da abin da ya faru a ofishin Sadiq, ka san ana zargin shi da badakalar kuɗi har naira miliyan 10. Me za ka ce da wannan kuma?
Wannan duk wani abu ne da ya shafi banki. Sannan ina tunanin komai na lissafi ne. Domin in ba za ka manta ba, kai badakalar nawa ya hau kanka? Kusan naira miliyan 20 da aka yi bincike a gano ba komai ya wuce ba. Alright, sai shi na Sadiq ne ba zai wuce ba.
Kai Usman, Sadiq ko ƙanin mahaifinka ne shi ya aikata wannan laifin. Kuma hukuma ta kama shi. Kuma insha Allah sai ya amsa hukunci daidai da abin da ya aikata, ka ji ko?
Gaskiya sai yanzu na tabbatar da ƙiyayyar da kake yi wa Sadiq ta gaske ce. Allah kyauta.
Allah ta fice. Aikin banza, aikin hofi. Sai damuwa kake da wanda bai damu da kai ba. Ka zo ofis kawai za ka rikita min kai, ka manta amma kunna kwamfuta ta ba Allah wannan dan rainin wayan.
Wallahi na san zarginsa kawai ake yi, don ba zai iya aikata irin wannan abun ba.
Rukayya, dole ne a zargi shi. Duk kisan da ya guda uku akwai ƙwararren shaidu a kan shi. Kisa na farko, matar shi ta tabbatar da cewa ta gan shi da wuƙa da jini a jikin shi. Ɗakin da take zargin ya yi kisan nan akwai jini a cikin ɗakin. Kisa na biyu an samu ID card ɗin shi. Kisa na uku da kashi sai matan nan babu wani. Mu kanmu da muka je bincike wurin nan mun tabbatar da cewa babu wani, mun tabbatar da wannan shaida.
Wa iyazu billahi. Ni dai addu'a ta, Ubangiji Allah ya bayyana wannan azalimi.
Amin Rukayya. Babban abin da ke damuna, abin da Umma ta bar min wasiya. Sannu mama.
Sale.
Na'am mama.
Ina so ka riƙe amana. Duk abin da na gaya maka ka yarda da shi.
To mama.
Kuma ina so ka sani cewa Sadiq ɗan uwanka ne. Komin rintsi, komin wuya, komin daɗi. Ina so ka riƙe shi. Ka riƙe shi tamkar yadda kake son kanka.
To mama.
Duk wani abin da za ka yi, ka yi masa.
To mama.
Duk wani abin da ya zo ya nema a wurinka, a matsayin shi na ɗan uwanka, don Allah don Annabi ka yi mishi. Kuma ina so ka sani cewa ku biyu ne Allah ya bani. Ka gani kenan a wurinka shi kaɗai ne. Duk wuya da daɗi. Ban yadda ba ko da wani abu ne ya taso a wurin shi. Ban yadda ba ka rantsa sai ka tabbatar da komai ka masa.
To mama, In Allah ya yarda.
Don Allah don Ka riƙe shi. Ka riƙe shi. Ina fata ka ji maganar da na gaya maka.
Ina sauraron ki mama.
To Ubangiji Allah muku albarka baki ɗaya.
Amin mama.
Sannu.
In Allah ya yarda mama, duk abin da kika ce haka za a yi da izinin Allah. Insha Allah zan kula da maganar da kika gaya min da izinin Allah.
Haka ne.
Mama, ina son ki roƙi Abba ya haƙuri Ya sake shiga ɗan sandan nan da bai sa in na shiga komai ba, Allah ya zaɓa ma bawansa bayan da ya iya. Albarkar ku shi muke nema. Ya yi haƙuri, ko na gaishe shi baya amsa umma. Ki roƙe shi, na kan dai zo gida ne kawai ɗinki. Ko na zo bai damu da mu. A roƙe shi umma.
Ba komi. Inda ya shigo yau, in Allah ya so ya hidda za mu shiga na kaka damu.
Na gode.
Ba yanda za ku yi da shi, ubanku ne. Allah dai ya muku albarka, ya wuce muku gaba.
Amin amin.
Kai dai ka ci gaba da riƙon amana da na gaya.
Insha Allah.
Alhaji, ka yi haƙuri. Komai zai zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Addu'a kawai za mu riƙa yi.
Rukayya, babba abin da ke damuna, yaron nan bai da wani abokin zargi a cikin binciken nan. Ba shi da wani abokin faɗa ballanta namu bincike shi. Rukayya, ina son ki sani cewa belin yaron nan da na ɗauka yana matsayin kujera na ne. Na rasa ta inda zan fara wannan binciken. Saboda tankar na ba na ijiye aiki na ne, duk wani abu da ya faru a kai na ake. Ki duba wannan abu, ya sa hankali na ya kwanta Rukayya.
Insha Allahu Allah zai bayyana mai gaskiya.
Allah ya bayyana mana wannan gaskiya.
Amin.
Allah ya isa tsakanina da kai Sadiq. Allah ya wargaza shirinka akan abin da ka saka min ka aikata mana da shi, azzalimi. Mugu kawai.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina. Wayyo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Zai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban